To assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattaunawa a kai. To yau ma shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Litinin 9 ga watan Almuharram shekara ta 1445 wato 46 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ina dacewar kira ga hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi? Wannan shine batun da za mu duba, ko ina dacewar kira ga hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da ɗaya daga cikin baƙin namu, Malam Umar Sani, jigo a jam'iyyar PDP mai kuma shiri da nazari kan harkokin da suka shafi ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Malam Umar Sani, muna maka barka da kasancewa tare da mu. To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko ina dacewar kira ga hukumar INEC ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi, batun kenan za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa wasu 'yan Najeriya na ci gaba da kira ga Majalisar Dokoki ta Najeriya da ta hanzarta gyaran fuska a kundin tsarin mulkin Najeriya da zai baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC damar gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a Najeriya. Wannan na cikin kiran da wata ƙungiyar haɗaka ta matasan yankin kudu maso gabashin Najeriya mai suna COSEL ta gabatar a makon da ya gabata. Haɗakar ƙungiyar matasan ta yankin kudu maso gabashin Najeriya tana mai da martani ne ga hukuncin kotun ƙoli na makon da ya gabata da ya tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi na samun kuɗaɗen su kai tsaye daga asusun haɗaka na tarayya. Idan za a iya tunawa, Alhamis ɗin makon da ya gabata kotun ƙolin Najeriya ta ce daga yanzu gwamnatin tarayya ta riƙa baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye domin haɗakar da ake tsakanin ƙananan hukumomi da jihohi ya saɓa kundin tsarin mulkin Najeriya. Alƙalin kotun ya tabbatar da cewa sama da shekaru 20 ƙananan hukumomi ba sa samun ci gaban da ya kamata sabida zargin gwamnoni da riƙe wuyan ci gaban da ya kamata a ce ƙananan hukumomin sun samu. Idan dai za a iya tunawa wannan mako, wato idan za a iya tunawa, ƙungiyar ta COSEL ƙarƙashin jagorancin shugabanta Goodluck Ezem ta ce zai zama cikamaki ga ƙoƙarin da kotun ƙoli ta yi majalisar dokoki ta Najeriya ta yi gyara a kundin tsarin mulkin Najeriya da zai tabbatar da baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC damar gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a jihohin Najeriya. Wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko ina dacewar kira ga hukumar INEC ta gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Wannan shine batun, kuma zan je ga baƙon namu. Malam Umar Sani, a Alhamis ɗin makon da ya gabata kotun ƙolin Najeriya ta yi hukunci da cewa daga yanzu ƙananan hukumomin Najeriya za su riƙa samun kuɗaɗen su kai tsaye. Kuma kotun ta tabbatar da cewa haɗakar da ake yi na asusu tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi haramun ne, ya kuma saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun ma ta ce wannan haɗaka shi ya jawo ba a ganin wani abin ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi a Najeriya. Wani ci gaba da aka samu a baya-bayan nan, an ji 'yan Najeriya suna ta kiraye-kiraye ga majalisun Najeriya akan su yi gyara ga kundin tsarin mulkin Najeriya da zai zama cikamakin nasara akan hukuncin da kotun ƙoli ta yi na baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, yanzu kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a jihohin Najeriya. Me dacewar wannan kiran da 'yan Najeriya ke yi cewa a ba hukumar zaɓe daga Abuja damar gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a Najeriya?
To, Malam Sadiq, na farko dai zan ce abin murna ne a ce watan yanda tsarin demokradiyya ya kamata ya kasance, wanda aka mai da shi watan cikakken demokradiyya, shine gwamnati ta taso tun daga ƙasa, ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa gwamnatin tarayya. Idan kowanne ya samu kashin cin gashin kansa.
Kowa za a iya dube shi a dubansa a ce ka yi aiki ko baka yi aiki ba, ko kuma ga inda ka samu saɓani. To amma a yanzu mutane na ba sa kula da ƙananan hukumomi domin sun san ƙananan hukumomi ba su da gashin kai da za su ci, wanda za a kama su da laifin cewa ko sun yi almundahana da kuɗi ko kuma sun yi aiki da kuɗin. Sun san cewa gundarin kuɗaɗen yana hannun gwamnoni ne saboda tsarin mulki ya tanadar da watan account na haɗaka wanda ake haɗawa, shi ne ake kira joint account, wanda lokacin mutane kuɗin zai shigo wajen daga can, sannan jiha kuma ta rarraba ma ƙananan hukumomi. To yanzu an samu wani dama wanda ita kotun ƙoli ta ce wannan haramun ne. Ko da yake yana cikin tsarin mulki, na san gwamnoni ba za su yarda da cewa haramun ba ne, tunda abin da tsarin mulki ya tanada ya kuma ce su ne aka ba su daman ‘yancin tsare-tsare na yanda za a kashe kuɗaɗe na ƙananan hukumomi. Duk yana nan a cikin tsarin mulki. Saboda haka akwai da walaki goro a miya.
Akwai sauran rina a kaba kenan.
Rina a kaba. Yawwa, ba yanzu ba ne, amma na san ba za su rufe baki su yi shiru su ce lallai komai ya wuce ba, domin abu biyu ne wannan abu. Na farko, gwamnoni suna so su yi amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin su yo ayyukan da mutane za su ce ai su ne suka yi aikin. Kada a ba ƙananan hukumomi wannan daman cewa eh su suke aiki. Na biyu, duk wanda gwamnan da ba shi da shugaban ƙaramar hukuma da yake goyon bayan shi a misali maganan zaɓe, to yana ganin kamar ba zai iya kai gaci ba. Saboda haka kowane gwamna yana amfani da su a matsayin cewa su ne masu tallafa mishi na maganan cin zaɓe na kowane zaɓe. Da in ana son kuɗi za a yi amfani da kuɗinsu, in ana son wani abu da za a yi amfani da sunayensu da komai, sai dai a san musu na hura su je su yi amfani da shi, sannan su biya ma'aikata kuɗaɗensu. To ka ga wannan abu ya kawo farin ciki ga ƙanana, amma farin cikin kaman ni a wajena zan ce fargajaji ne.
To Malam Umar, da yake kamar yadda kake faɗi akwai sauran rina a kaba, don ba wannan ba ne yunƙuri na farko da aka taɓa yi a baya-bayan nan na tabbatar da ƙananan hukumomi sun sami ‘yancin su na samun kuɗaɗe kai tsaye. Ko a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya taɓa jarraba tura wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye daga tarayya, amma abin kusan kamar bai jima ya yi wani tasirin a zo a gani ba. A wannan karon da yake an ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana yabo da jinjina ga matakin da kotun ƙoli ta ɗauka, har an ji yana cewa ma ƙananan hukumomin Najeriya zai zama ƙalubale a kansu na ‘yan ƙasa sa ido su ga ya za su tafiyar da al'amuransu idan kuɗaɗen sun tafi. Kana ganin za ta sauya zani kenan tunda shi shugaban ƙasa ya yarda ya yaba ma kotun ƙoli da Najeriya ta yanke?
Ai wannan hukuncin da kotun ƙoli ta yi mataki ne na farko. Akwai matakai da yawa da ya kamata a ɗauka in dai ana so su samu ‘yancin kai. Na biyu, ya kamata majalisan ƙoli da majalisun jihohi su zauna su gyara kundin tsarin mulkin Najeriya. Duk waɗannan abubuwan da aka yi a kotu a tabbatar da cewa an gyara shi ya shiga kundin tsarin mulki na ƙasa. Na biyu, akwai abin da ya dace a yi shi ne a tabbatar da cewa ƙananan hukumomin zaɓe ba gwamna ne zai iya shimfiɗa zaɓe ba ta wajen hukumar zaɓe ta jiha, wanda shi ne yake kafa su kuma shi yake naɗa su kuma shi ne yake ba da kuɗin da za a yi zaɓen. In kuma ya ce babu kuɗin yin zaɓe, ba za a yi zaɓe ba. To ka ga sai a lokacin da ya ga dama shi ne za a iya yin zaɓe. So ka ga akwai matsala a nan wajen. Na uku shi ne dole a bar ƙananan hukumomi su ci gashin kansu yanda ya kamata su ci, ba wai a yi musu abun nan rufa-rufa ba. Gwamna ya ce to a riƙa ba su kuɗi amma su riƙa kawowa. Tunda kowane jiha a yanzu misali suna da ma'aikata wanda suka ƙirƙiro, wato ministry ta ƙaramar hukuma.
Menene amfanin ma'aikatan ƙaramar hukuma idan ba ana so a mulki ƙaramar hukuma ba ne? Saboda haka nan ma yana nuna maka cewa da sauran rina a kaba. Shi yasa na ce maka da sauran rina a kaba, dole akwai matakan da dole sai an ɗauka. To ita INEC, lokacin da aka fara wannan dimokuraɗiyya ɗin 1999, INEC ne ta gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙaramar hukumomi. A shi yasa a wannan ƙarnin an samu wato matakai masu kyau inda ƙananan jam'iyyu suka yi ta nasara. Akwai wanda a jihar Kaduna, akwai inda AD ta yi nasara har a majalisar jihar Kaduna. Wani Iyamuri Madu shi ne ya ci zaɓen
Ɗan majalisa kenan.
Kakuri, ɗan majalisa na Kakuri. Shi ne ya ci zaɓe. Akwai inda ma kansiloli na AD ne suka ci zaɓe da sauransu. Kuma akwai inda APP a lokacin su suka ci zaɓe na ciyaman da sauransu. So kaga yana ba da daman mutane su zaɓi abin da suke so, ba abin da gwamna yake so ko kuma abin da gwamnati take so ba. Idan aka yi haka, aka ba da dama ƙananan hukumomi, a ce INEC ne za su gudanar da zaɓe, to za a samu canje-canje da yawa, domin za a sami zaɓuɓɓuka da yawa ba za su tafi yadda suke tafiya ba yanzu. Misali, a yanzu za ka ga in gwamna ɗan jam'iyyar PDP ne, to gabaki ɗaya jihar, har da kansila, kowane kansila guda ɗaya, har daga ciyaman har kansila, gabaki ɗaya gwamna ne, wannan party ne za ta lashe. Idan wannan jihar ta APC ne, za ka ga komi na wannan jihar APC ne za ta lashe. To kaga ba dimokuraɗiyya ake ba, kamar naɗi ne ake yi kawai a ci gaba da tafiyar da harkoki. So in ana son lallai a samu dimokuraɗiyya kuma a samu zaɓe, ko da ba INEC ne za a ba ba, to a kafa wata hukuma wanda daga sama take, ba ruwanta da gwamnoni, ba ruwanta da abun, wanda ita ce za ta gabatar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. In aka yi haka, to an taimaki ƙananan hukumomi.
Da yake kamar da kake faɗi, ɓangaren ƙananan hukumomi shi ma wani ɓangare ne na gudanar da mulki bisa tsarin dimokuraɗiyya. Akwai ɓangaren tarayya inda shugaban ƙasa yake, da jiha inda gwamna yake, sai kuma yankunan ƙananan hukumomi. Abinda aka daɗe ana kukan cewa rashin samun ‘yancin su na gudanar da zaɓe yadda ya kamata da samun kuɗaɗe daga tarayya kai tsaye yake ci gaba da jawo naƙasu ko rashin ci gaban da ya kamata a gani a waɗannan yankunan. Na ji wasu ‘yan Najeriya suna cewa ko da a ce hukumar zaɓe ta Najeriya ba ta da hurumi da a yanzu za ta je yankunan ƙananan hukumomi na jihohi ta gudanar da zaɓe, ba zai yi kyau a fito da wani tsarin da a lokacin da za a yi zaɓen gwamna a haɗa da na ƙananan hukumomi gaba ɗaya a yi shi a wuce, kamar yadda in ana zaɓen shugaban ƙasa ake da na ‘yan majalisun tarayya, ‘yan majalisar dattawa da wakilai? Ba ka ganin ƙila in aka jarraba hakan za a iya samun tsafta a harkar zaɓe a jihohin nan?
Eh, babban daman matsalan da ake samu shine zaɓen ƙananan hukumomi yana tafiya ne da bisa dokan jiha da jiha. Wani jiha za ta ce ƙaramar hukuma za su yi shekara 2 ne, wasu za su ce za su yi shekara 3, waƴansu kuma su ce su yi shekara 4. To dole a samu wani madafa inda za a tsaya yanda ake yin zaɓen ƙasa a yi zaɓen ƙananan hukumomi. A ce kowane mutum, in ciyaman da kansiloli aka zaɓe su, za su yi shekara 4 ne cur, kamar yadda su ma suke yin shekara 4. To in aka samu wannan tsarin kuma ya zamanto ko'ina a ƙasa shekara 4 ake yi, aka kuma samu wani tsari wanda zai fito da cewa da an yi, an san lokacin ƙananan hukumomi gabaki ɗaya a ilahirin Najeriya ya yi, za su sauka. Ba za a samu irin waƴannan abun nan munafunce-munafuncen na ƙoƙarin cewa a danne ƙananan hukumomi ba, domin an san lokacin su ya yi, kuma wanda suke nema za su sake fitowa da ƙarfin su su nemi wannan abun, a ci gaba da tsari. Wani lokaci ma har kansila ko kuma ciyaman zai yi shekara 4n shi har wani gwamna ya sauka, wani ma gwamna ya hau, ya zo ya tadda shi yana kan mulkin nashi. So kaga Maganan cewa kuma a cire gwamna ko daga gwamna ya zo ya ce na kori ciyaman ko bai taso ba. Tunda shi kamar yadda aka zaɓe shi, shi ma haka aka zaɓe, kuma tsarin mulki ya ba shi daman ba dama a kore shi. To in aka yi wa'innan, aka gindaya wa'innan abubuwan, to ina tabbatar maka da cewa dimokuraɗiyya ta samu gindinta.
Wannan ƙungiyar matasa ta kudu maso gabacin Najeriya da suka yi kira ga majalisar dokoki na su gyaran fuska kundin tsarin mulkin Najeriya da zai baiwa hukumar zaɓe ta Najeriya damar ta shigo yankunan ƙananan hukumomi ta riƙa yin zaɓuɓɓuka don a samu tsaftar dimokuraɗiyya. Na ji ƙungiyar ta bakin shugabanta Goodluck Ibem tana cewa idan majalisar tarayya ta yi aiki aka gyara kundin tsarin mulkin Najeriya aka baiwa INEC daga Abuja ko daga tarayya damar su yi zaɓe a ƙananan hukumomi, zai zama cikamaki ne ga matakin da ita kotun ƙoli ta ɗauka na cewa kuɗaɗen su ya tafi kai tsaye, sai kuma hukumar zaɓe ta riƙa gudanar da zaɓe kai tsaye. Idan waɗannan abubuwa suka tabbata, ƙananan hukumomi suna samun kuɗaɗen su kai tsaye ba tare da haɗaka ba, kuma hukumar zaɓe ta tarayya take gudanar da zaɓuka a yankunan ƙananan hukumomi, wane ci gaba kake hange za a samu a yankunan ƙananan hukumomi na Najeriya?
To, ka san a yanzu yawancin shugabannin ƙananan hukumomi ba a ganin su da cewa suna da ‘yancin yin wani abu da kansu. Koyaushe su ma suna ɓoyewa, ko da suna da shi, ko da gwamna a wata jiha yana ba su wannan ‘yancin su yi, sukan ɓoye ne da wannan cewa ai gwamna komi shi yake yi, komi sai sun kai ma ma'aikatar ƙananan hukumomi wanda su ma za su kai ma gwamna sannan ya sa hannu ya ce ya ba su daman su yi kaza ko bai ba su. So sukan fake da wa'innan abubuwan su ce ba su da ƙarfin yin wa'insu abubuwa. To amma in suka samu cikakken ‘yanci na gudanar da abubuwansu, ba daman fakewa, kuma da yake su ne suke kusa da al'umma, al'umma daga kansu za a fara bore idan aka samu almundahana ko aka samu wannan zalunci ko aka samu rashin amfani da kuɗi, tunda za a dinga bayyana ma mutane cewa wannan ƙaramar hukuman a wannan watan ta samu biliyan 3 ko biliyan 5. To ka ga kuma mutane za su yi lissafi su ce to nawa ne albashinsu, mene ne aka yi da sauran kuɗin? To ka ga wa'innan abubuwan zai kawo cigaba domin za a sa musu ido fiye da ma yanda ake sa ma gwamna ido. To wannan abun yana da muhimmanci, zai yi tasiri, kuma in aka ba su gashin kansu, aka tabbatar da ba wanda zai yi musu ihu a ka, to lallai cewa mutanen da suka zaɓe su, su ne suke wa aiki, kuma mutanen ne za su iya hukunta su. Ina tabbatar maka da cewa suna jin tsoron, suna so su koma. Idan mutumin yana so ya koma, to dole zai yi aiki, in baya so ya koma, to ya san shikenan, daga wannan zaɓen ya gama. Kuma kada ka manta akwai kuma jami'an tsaro da za su rinƙa duba yanda aka yi amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin da kuma irin matakan da za a ɗauka na idan mutum ya saci kuɗin jama'a ko ya saci kuɗin al'umma, za a yi ƙoƙari a ƙwato kuɗin al'umma a dawo da shi kuma a ba shi kunya. To duk irin waɗannan matakan aka ɗauka, insha Allahu za a samu cigaba.
Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko yana dacewar, wato dacewar kira ga hukumar INEC ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Batun kenan da muke dubawa. Kuna jin mu kuma da kallon mu tare da baƙon namu Malam Umar Sani, jigo a jam'iyyar PDP mai kuma sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi cigaban ƙasa. Za mu shaƙata, idan mun dawo zan sake komawa ga baƙon namu, daga bisani za mu buɗe layin waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan shaƙatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko yana dacewar kira ga hukumar INEC ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Wannan shi ne batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da baƙon namu Malam Umar Sani, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi cigaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Zan koma ga baƙon namu, daga bisani za mu buɗe layin waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare akan wannan batu da muke dubawa. Malam Umar, a game da wannan hukunci da kotun ƙolin Najeriya ta yanke a Alhamis ɗin makon da ya gabata, Inda ta tabbatar da cewa dole ne a riƙa baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, kuma daɗewar da aka yi ana asusun haɗaka tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun ta ce wannan ne ma ya jawo ba a ganin wani abin ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi a Najeriya. A martaninta an ji ƙungiyar gwamnonin Najeriya tana cewa a wannan Laraba 17 ga watan da muke ciki na Yuli za ta yi wani zama da mambobinta gwamnoni 36 na Najeriya su tattauna, su cimma matsaya, su kuma sanar da 'yan Najeriya matsayin da su ɗauka akan wannan batu. An ji shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrazak Abdulrahman yana tabbatar da cewa a Laraban nan da ke tafe za su zauna su cimma matsaya a kuma tattauna a kuma sanarwa 'yan Najeriya matsayar da su ɗauka akan wannan batu. Ko me kake fatan gwamnonin za su cimmawa idan sun zauna a ranar Laraban da ke tafe don bayyana matsayinsu game da hukuncin kotun Najeriya game da ƙananan hukumomi a ƙasar nan?
Ai ka san na farko yawancin gwamnonin ba za su so a gansu suna ja da gwamnatin tarayya ba, domin wannan ƙaran wanda ta shigar da ita gwamnatin tarayya. Saboda haka su fito fili su jajirce su ce suna ja da gwamnatin tarayya ba zai yiwu ba. Za su yi maganganu ne irin na siyasa mai kyau mai daɗi wanda mutane za su ce eh to sun yarda da hukuncin Allah kuma sun yarda da hukuncin kotu. Amma a ƙarƙashin ƙasa wannan abu ba zai yiwu ba, tunda babu mutumin da zai iya nasarar zaɓe a irin wannan tsarin wanda su ne suke gudanar da zaɓe ya yi nasara idan ba shi su suka sa shi ba. Kuma kafin su sa shi sai sun gaya mishi ga abubuwan da muke so ka yi, in ka yarda to, in baka yarda ba ma to. To duk waɗannan yana cikin abubuwan da za su yi idan, amma a fili ba za su gaya ma al'ummar Najeriya cewa su ba su yarda da wannan hukunci ba, domin zai nuna cewa na farko su ba su yarda da tafarkin demokradiyya ba, na biyu kuma wato suna ƙalubalantar shugaban ƙasa da kuma gwamnatin tarayya da suka shigar da waɗannan ƙaran a kotu, kuma suna ja da hukuncin kotu da kotun ƙoli da ta yanke irin wannan hukunci, domin sun san cewa wata rana su ma za su je gaban wannan kotu, kuma kotun tana iya nuna fushinta cewa gwamnoni sun ja da hukuncinta, saboda haka ita ma za ta yi amfani da tsumagiya ta yi musu bulala a wani abu da zai zo gabansu.
To madalla, masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu kan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina na Bashir Muhammad daga Lugbe.
To madalla Malam Bashir, muna jin ka.
To ina yi ma bako barka da zuwa da fatan zai koma gida lafiya.
To madalla.
To ni iya shawara ta da zan bayar shi ne yanda aka ba ƙananan hukumomi kuɗin su su dinga tafiyar da aikin su, ya kamata a ce hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta jiha ba ta dinga gudanar da zaɓe a wannan ƙananan hukumomi. Idan aka yi haka ina ganin cewar siyasar ubangida ma za ta ragu, kuma talaka zai ga an masa aikin da bai zata ba. Saboda in hukumar zaɓe ta jiha ta cire hannu a wajen zaɓen ƙananan hukumomi ya zo ga gwamnatin tarayya, to kaga cewar ba wani ɗan anshin shatar gwamna a cikin ciyamomi. Ciyaman zai bugi ƙirjin shi ya yi aikin shi tsakani da Allah, kuma kowace jam'iyya za ta iya fitowa da zaɓe ba tare da hamayya ba. A tashi lafiya. Allah ya mai da bako gida lafiya.
To madalla Malam Bashir Muhammad kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum Alhaji Sadiq, barka da rana, barka da warhaka.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, kana magana da Isa Baba injiniya ne, ina kiran ka kai tsaye daga nan Jabi, babban birnin tarayya.
To madalla, muna jin ka.
To Alhaji Sadiq, alhamdulillah mun ji maudu'i kuma mun ji abin da babban bako ya yi bayani a kai, kuma gaskiya mun gamsu da abin da yake faɗi, gaskiya ne alhamdulillah. Babban bako ya yi bayani akan cewa lallai gwamnoni ba su da ikon da za su ja da shugaban ƙasa ko kuma za su yi wani dabara na zuwa da maganganu masu daɗi na siyasa. To a gaskiya a yadda talakawan Najeriya suka tunzura akan cewa lallai lallai sai wannan samun yancin ƙananan hukumomi ya tabbata, to gaskiya ba wani daɗin baki da za su zo mana da shi.
Sakamakon mun daɗe, Alhaji Sadiq, ana fama da matsaloli na idan ka je jihohi za ka ga shekara 20 yadda ka santa haka suke, ba wani canji, ba wani alaman da wani abu ya canza. To a gaskiya Alhaji Sadiq, ba wani daɗin baki da za su yi mana yanzu mu saurare su. Kuma yana da kyau hukuma ta duba kuɗaɗen da aka ɓatar da aka tura musu tun daga wancan lokacin da dimokuraɗiyya tana jaririya, tunda mu a wajen mu ce mana cike ai jaririya ce renon ta ake. Kuɗaɗen da ake tura musu ya kamata a ce, Alhaji Sadiq, an yi bincike sun dawo da wa'annan kuɗaɗen. Duk ayyukan da ba a yi ba na wancan tsawon shekara 25 a je a yanzu a je a yi shi, Najeriya ta zama sabuwa ta koma Dubai.
To madalla.
Fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Umaru ɗan Zamfara yan take yana kiran kwanan minista gashin.
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
To ni wannan gashin kan yanki da an ka ba ƙananan hukumomi, hakikan na jinjina ma gwamnatin Tinubu kuma na yi jinjina gare shi. Zan tuna wata rana mu akwai wanda muka so ya zama mana local government. Amma sarkin local government ya yi ƙememe ya kawo cewa lallai sai yaron shi ya kamata ya zama. Kuma wallahi shi ya zama chairman ɗin local government lokacin sai da ma muka fara samun matsala da shi. Ina tabbatar da wannan magana, saboda haka ni na jinjina mu Tinubu 100% na ba da wannan ne, saboda yan kakwalin local government gaskiya ana danna jama'a, ana danna su, sannan ba su kusa ga gwamnati. In ka zo local government ganin ciyaman ma zai iya yi ma wahala, amma su da an ka ba da haka talaka sun dawo kusa ga gwamnati kuma za su sha roman demokuraɗiyya. Suna na yan fiti, ku tashi lafiya.
To madalla Umar ɗan Zamfara, muna godiya da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe kafin mu koma ga baƙon namu. Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadin nan sabon wasu da fatan gwamnan lafiya.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, da kana magana da Suleiman Ade ba yau da nan.
To madalla Malam Sulaiman, muna jin ka.
To a zahirin gaskiya lalle wannan cin yancin gashin kan ƙananan hukumomi da aka tabbatar wato a wannan shugabanci na shugaba Bola Ahmed Tinubu, lalle dukkan talakan ƙasar nan abu ne na ya yaba masa, domin in ka duba lalle ƙananan hukumomi a ƙasar nan sun shiga matsaloli wanda lalle arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, in ka duba za ka ga ta ɓangaren ilimi wato ƙananan hukumomi akwai gagarumin matsala, ta harkar samar da wutar lantarki akwai gagarumin matsala a irin wa'annan. Yanzu ina maka magana a ƙaramar hukuma ta Zurmi local government da Shinkafi local government, ban san iya adadin da zan faɗa maka ba wanda suka yi babu wutar lantarki a tare da su ba. Bayan wannan matsalar da take tare da su wato ta shafi harkar rashin zaman lafiya, wannan wutar lantarki tana sa al'umma su samu wato sana'o'in da suke yi, musamman mata da suke irin soko da sauransu kuma sanyi, amma saboda lalacewa ta ƙananan hukumomi na duk waɗannan abubuwa ba su. To muna fatan wannan al'amari da aka yi Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da alkhairin sa, Allah ya sa kuma waɗanda za a ba wannan amana su riƙe amana, su ji tsoron Allah su a ƙananan hukumomi aikin da ya kamata. Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Wani Gudunmawa.
To madalla Malam Sulaiman, muna godiya ƙwarai da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kiran da za mu iya ɗauka kenan saboda lokaci. Malam Umar, ka ji ra'ayin masu saurare, me za ka ce kan ra'ayinsu?
Alhamdulillahi, duka wanda suka yi jawabai sun yi jawabai ne akan suna goyon bayan wannan yunƙuri da gwamnatin tarayya ta yi. Kuma babu wanda zai ce ba zai yaba ma wannan abin da gwamnatin tarayya ta yi ba. Sai dai kamar yadda na gaya maka, akwai sauran rina a kaba da sauran yaƙi. Domin kamar yadda na ce, na yarda da cewa mutane sun tunzura, domin yanzu ma yaƙin da ake ta yi, maganar zanga-zanga da ake ta yi da sauransu, ya nuna cewa mutane sun tunzura. Kuma mutane ba za su yarda da cewa a yi musu wani murɗiya ba ko handama da babakere a yanzu yanda ake tafiya. To amma duk da haka akwai dabarun siyasa wanda mutane za su iya fitowa da shi. Tunda wannan abun da wannan ƙudurin na gwamnatin tarayya ne, ba zai samu matsala daga gwamnatin tarayya ba, kuma ba zai samu matsala daga kafofin gwamnati ba. Sai dai daga jihohi ne, gwamnoni su ne za su samu matsala da wannan, domin kaman an zare musu wani abu ne da suka saba jin daɗin shi.
Yawwa, an zo ana kai ne wuƙa da nama, sai aka zare naman aka barka da wuƙan, to ka ga akwai matsala. To wannan matsalolin shine zai damu gwamnoni, kuma za su san irin dabarun da za su shirya. Kuma idan sun shirya wannan dabarun, za ka dinga jin maganganu daga jihohi. Misali, yanzu akwai jihohin da suna sauri-sauri ne su yi zaɓe inda ba su yi zaɓe ba, suna sauri-sauri su yi zaɓe don su kafa gwamnati, don kafin ma a yi dokan sun riga sun kafa, kafin ma a ce wai a koma ma ga INEC, sun riga sun yi zaɓe, sun zaɓi mutane. Ka ga ba dama a rushe waɗannan mutanen sai sun gama ko sannan su koma ga hannun INEC. So duk waɗannan tsare-tsaren suna ta yi, shi yasa kake ganin an yi a Delta, yanzu an yi a Adamawa.
Su Adamawa.
To za ka ga sauran kuma inda ma ba a taɓa yi ba, kamar su Anambra da ba a taɓa yin zaɓe ba da sauransu, duk za ka ga yanzu kowa zai ganganta, za a je a yi sauri a yi zaɓuɓɓuka, kuma za a ba su shekara 4 domin kada a bari a ba da ƙofa waɗansu su shigo su zo su ɓata wannan tsari.
Daga ƙarshe, na ji a makon da ya gabata Majalisar Wakilan Najeriya tana barazana cewa duk jihohin da suka gaza gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi bisa tsarin dimokuraɗiyya, to majalisar za ta yi aiki da gwamnatin tarayya, musamman hukumar da ke kula da tattara kuɗaɗe da raba su ta Najeriya, a riƙe kuɗaɗen waɗannan ƙananan hukumomin. Na ji majalisar tana cewa ma za a yi wani tsari na fitar da wani asusu na daban na duk ƙananan hukumomin da ba a yi zaɓe ba, a riƙe kuɗaɗen su sai lokacin da aka yi zaɓuɓɓuka. Wannan zai zaburar da gwamnoni su hanzarta yin zaɓuɓɓuka kamar yadda kake faɗi, wasu jihohi tuni ma an fara zaɓuɓɓuka a jihohinsu.
To, ka san wani lokaci majalisa tana barazana, barazanar da take yi ba ta da wannan ƙarfin. Ita majalisa yin dokoki ne nata, ko ta yi dokoki ko kuma ta ba da shawara, abu biyu. Saboda haka idan majalisa ta ce za ta yi kaza, kuma ƙudurin nan bai tafi da tunanin gwamnati tarayya ba wanda shugaban zai sa ma wannan dokan hannu, to akwai matsala. Kuma dole sai an samu haɗin kai tsakanin majalisa da gwamnatin tarayya, kuma gwamnatin tarayya ta yarda da abubuwan da majalisa take ba ta shawarwari kuma za ta aiwatar da shi. In an samu wannan, to ina tabbatar maka da cewa komai zai tafi daidai, kuma za a iya duk barazanar da suke ta yi za su iya gudanar da shi. Amma su zauna kawai su kaɗai a gashin kansu su dinga barazana, to wannan ya kasance kawai barazana ne, amma bai kasance zai iya yiwuwa ba.
To madalla masu kallon mu da saurare, sabida lokaci iya abin da za mu iya kawowa kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ina dacewar kira ga hukumar INEC ta gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da baƙon mu Malam Umar Sani, jigo a jam'iyyar PDP mai kuma fafutukar cigaban ƙasa da al'umma. Muna godiya ƙwarai da lokacinka da kasancewa tare da mu. To madalla, yanzu a madadin baƙon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai dai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.